Malam Rabi'u Lawan, admin sakatare na wannan ƙungiya a mataki na jiha, Malam Muktar Lawan, shugaban agaji na jihar Kano baki ɗaya, Malam Sadiq Bello, Malam Nura Ibrahim Nasarawa, shugaba na wannan ƙungiya mai albarka a ƙaramar hukuma ta Ƙaraye, wato mai masaukin baƙi Malam Datti na Adde, shugabannin ƙananan hukumomi na da suke ƙarƙashin wannan masarauta ta Ƙaraye, ‘'yan uwana, abokan aiki, shugabanni na wannan ɓangare na Nisa'us Sunna a mataki na jiha, babbar sakatariya Malama Murshida Khalid, Malama Ruqayya Idris, organizing secretary, Malama Hauwa Muhammad Bako, financial secretary, Malama mai jawabi, Malama Khadija Inuwa Musa, Amira ta Nisa'us Sunna Kano Municipal da tawagarta, masu girma amirori da muka zo don mu shaida wannan naɗi nasu, Malama Ruqayya, Amira ta Ungwaggo Local Government, ‘'yan uwana mata da muka haɗu a wannan guri, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da cikin ni'imarsa da falalarsa ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan safiya mai albarka a wannan gari na Ƙaraye domin shaida cikon wannan aiki da aka ɗauko tiryan-tiryan ake yi, ma'ana aiki na ƙaddamar da shugabancin wannan majalisa ta Nisa'u Sunna a ƙarƙashin ƙungiya mai albarka Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kusan kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, wannan shine karo na ƙarshe insha Allahu ta'ala a cikin jerin gwanon ƙaddamar da ƙananan hukumomin da suke a cikin garin Kano gabaki ɗaya. An ƙaddamar da wannan shugabanci a masarautar cikin gari Kano, an ƙaddamar a masarautar Rano, an ƙaddamar a masarautar Bichi, an ƙaddamar a masarautar Gaya, yanzu kuma cikin hukuncin Allah ga mu a masarautar Ƙaraye. Wannan tafiya ta Nisa'u Sunna wani babban al'amari ne wanda ya sako kai da yake zai iya zamantowa abin farin ciki ne ga dukkanin wani ahlus sunna da yake fatan ci gaban da'awa ta sunna. Domin al'amari ne da zai ba ma wa 'yan uwa mata waɗanda suke a fage na da'awa wani tsari na musamman da idan aka bi shi, insha Allahu za a kai ga cimma nasarorin da watakila a ɗaiɗaiku ba za a cimma su ba. Saboda tafiya a tare bisa tsari da ƙa'ida yakan fi bayarwa da damar da za a isa zuwa ga manufar da ake so a cimma sama da tafiya a ɗaiɗaiku. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala tanaza'u fatafshalu. Don haka idan an haɗu ana sa ran cewa za a yi wani abu wanda yake shine na musamman. Ba wani baƙon al'amari bane ko sabon aiki aka tsuro da shi wanda daman babu shi a addinance. Aiki ne wanda dama can tun farkon musulunci akwai shi. Domin tarihi na musulunci tun a farkonsa ya nuna irin gudumowa da rawar da mata suke takawa a fage na da'awa. Sawa'un su yi da'awar da kawunansu ko su taimaka wa masu da'awar ko kuma su ɗauki abin da Allah ya hore musu na aljihu su miƙa a sanya shi a fagen da'awa. Nana Khadija ta ishe mu babban misali akan irin gudunmawar da ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a farkon musulunci. Nana Aisha ta ishe mu abin buga misali na irin tarin ilimin da ta nema Allah maɗaukakin sarki ya mata fatahinsa da kuma irin yadda ta yaɗa wannan ilimin da ta samu da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi wafati. Don haka ki sani cewa a matsayinki na mace wannan al'amarin ba wai sabon abu bane ba yanzu aka ƙirƙire shi. Illa iyaka za mu iya cewa a tsari na ƙungiyar Izala to wannan majalisa yanzu ne aka fara ta, ba dan babu abin a addinance tun farko ba, sai dan cewa dama da irin yanayin da ake ciki a waɗancan lokutan ta iya yiwuwa ba za su bayi zuwa ga a fito da mata a sanya su a wannan layin ba. Shekarun da suke na baya an samu hali na rintsi da su karan kansu mazan fama suke yi da manyan ƙalubalen da suke tunkararsa a fage na da'awa, musamman abin da ya shafi rashin aminci da kuma ana buƙatar tafiyar ta yi ƙarfi. Amma yanzu alhamdulillahi sunna ta zama hantsi leƙa gidan kowa, ko ina an shaida da hasken sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da haka yanzu lokaci yayi da haɗari da ƙalubalen da yake a baya kusan za a ce yanzu babu shi, sai kuma wasu ƙalubalen na musamman wanda ba a tunanin cewa za su iya zamantowa abin da za su hana mace ta yi da'awa. Da haka ne shugabancin wannan ƙungiya mai albarka ƙarƙashin jagora Adali Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya, suka ga lokaci yayi da ya kamata a samar wa ma mata wani tsari na musamman da za su tafi a kan shi domin ci gaba da yaɗa sunnar Annabi da kuma inganta tarbiyya baki ɗaya. Don haka alhamdulillah muna godiya ga Allah kuma muna godiya gare su da wannan dama da suka bamu. Gudunmowar da 'yan uwa mata za su bayar tana da yawa, ba kuma in an ce gudunmowa to ana nufin kaɗai wadda take ɗauke da muƙami ne za ta ba da gudunmowa gurin ci gaban addini ba. Duk gwargwadon damar da kika samu ki ba da gudunmowa, domin addini yana buƙatar ba da gudunmowarki. Yanzu malam yake buga mana misali akan irin yadda 'yan Shi'a suke amfani da damammakin da suke samu a layin asibiti da awa suke. A motar haya in kin shiga da 'yan Shi'a za ta fara miki tallan aƙidarta. To wanda yake da mummuna yake iya nuna nasa, kai da kake da kyakkyawa min babi aula ka nuna naka. Da haka mu zage dantse gurin wayar da kan 'yan uwanmu mata akan abin da ya shafi fahimta ta addini, musamman komawa zuwa ga makarantu da bin malama a inda suke ba da karatu ingantacce, domin shine babban hasken da zai haska rayuwarmu. Ba wani al'amari na rayuwa da zai gudana yanda ake buƙatarsa a samu nasara face an sanya ilimi shine jagorar wannan abu. Da haka mu koma makarantu, mu sanya littattafa a gaban malamai, mu karanta kuma mu yi ƙoƙarin aiki da wannan karatun da muka samu, sannan kuma mu kira 'yan uwanmu wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai sa sun samu wannan hasken a karo na fari ba, domin mu samu ladan jan su zuwa ga wannan babban alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki ya azurta ta da shi. A ƙarshe ina yi wa 'yan uwana amirori yanzu da za a naɗa nasiha a matsayin cewa su ɗauki wannan aiki aiki ne na gaske. Aiki ne na da'awa, ba nawa ba, ba naki ba, ba nasu ba, aiki ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙungiyar Izala ba wata ƙungiya bace ba da aka fata da manufan neman kuɗi ko wani aiki ne da zaki zo ki samu wani albashi ko wani allowance. Aiki ne na Allah da zaki zo watakila in ma kina tunanin zaki samu wani abu, to sai dai watakila naki ya shiga ciki. Domin me? Ba albashi ake bayarwa ba, ba kuma wani abu ne na musamman a ciki ba, sai dai lada gwaggwaɓa da muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ya tanadar mana ranar gobe kiyama. Da haka a yi aiki tuƙuru a wannan tafiya, domin mu mun sani mata muna da ƙalubale mai yawan gaske akan abin da ya shafi gyaran tarbiyya. Shi sa ma aka zaɓi wannan maudu'i na yau da malama ta yi mana nasiha akan shi, domin mu sani cewa a matsayinmu na iyaye mata muna da babban aiki a gabanmu na tarbiyyantar al'ummar da za ta zo a nan gaba ko da take tasowa. Da haka amirori a gudanar da aiki yadda ya kamata, a haɗa kai da abokan aiki da sauran al'umma na gari, kowa ya ba da gudunmawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mishi ya kuma ba shi dama a kai domin samun cimma nasarar abin da aka sanya a gaba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin wannan tafiya, wannan al'amari da aka fara Allah ya sa nan gaba ya zamanto alkhairi da nasarar da za a samu ta ninninka haka. Allah kuma ya sanya ikhlasi ya zamanto shine jagoran mu a cikin ayyukan mu, ya kaɗe mana shedan da shedanci da shedanin mutane a cikin dukkanin al'amuran mu na da'awa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.